Yana ba ɗalibansa karatu ne bayan shuɗewar ma'aikin Allah, bayan komawarsa ga Allah, yake cewa sahabbai ko kuma almajiransa, yanzu haka sanda nake ba ku wannan hadisin, gani ina hakaito annabi a raina sanda ya fito da wannan kayan jajaye, kuma ina iya kallo kyallin kafafuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce da wannan aka gane cewa shi wandan nasa ko mayafin da ya daura bai je ƙasa ba, ana ganin ƙaurinsa ko? Sannan suka ce to sa wando kala uku ne. Akwai ka ɗage wandon ka ya zama nisifin sak, shine matakin imani babba, wannan ka ya zama kusa da gwiwa, an gane? Ka ɗage yi sosai haka, kai miƙe mu ga dan gwada mu ga, ja wannan kam ga yi sama da shi, ƙara ƙara, yau wato kaga haka shine haka haka tukati kenan. Dan haska mana shi mana, haska shi, daga mana, daga mana, yawwa, an gane? Ja wannan naka, yawwa, wannan shine haka tukati. A ce wannan ka ya zama kamar haka, har an ɗaurin auren kamar wannan ka ya zama kamar haka, an gane ko? Tsaya mana, tsaya mana, sai mataki na biyu, dan yi ƙasa da shi kuma, dan ƙara haka, yawwa, dan daga kaɗan, yawwa, wannan shine mataki na biyu, kun gan shi ko? Yawwa, wannan ya zama dai ba dai haka tukati ba dai, eh, bata kulla masa da to dan ƙara yin ƙasa mu ga, dan ƙara kaɗan, a to kuma dan daga shi haka, to haka, dan mai da shi kaɗan haka, a dan daga shi kaɗan. Wannan kuma shine matakin ƙarshe, shine ga ka ga idan sawu, an gane? Sai ke shigo mu ga, kaga wannan ka zama dan ka ga magari kenan, ba yabo ba fallasa. Wannan babu shi a hadisi, ka sa wannan ka rufe ma idan sawu, babu shi a hadisi. Ba a yabe ka ba, ba a kushe ka ba, illa dai kawai baka taba, bai taba kasa ba ko bai kuma dage inda ake so a baka ladan ba, an fahimta ko? To Allah ya sa mu dace. Da haka kowa ya san inda imaninsa ya tsaya, an gane ko? Eh, da haka ka anni anzuru ila.